Wafaqa shar'ana. Shari'an wanda suka gabace mu ba shari'an mu ba ne, sai wanda ya daidai da shari'an mu. Shine ya ce to ai an riga an wuce wannan, domin Qur'ani ya zo ya gwada shari'an mu ma ta yi daidai da wannan a cikin suratu abin nan, Suratul Furqan. Wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara, wa'anda ba sa kiran wani koma bayan Allah, su ba sa shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba sa kashe ran da Allah ya haramta a kashe sai dai da hujja. Wala yaznun, kuma ba sa shirka, ba sa zina. Wa man yaf'al dhalika, wanda ya aikata wannan, yalqa athama, zai haɗu da manya-manyan fitintunu ko kuma laifuffuka. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, ran kiyama da a ninka masa azaba. Wa yakhludu fihi muhana, kuma zai dawwama a cikin wutan jahannama a wulakance. Sai Allah ya ce duk wannan narkon da aka ambata ɗin nan fa hadda mai kisan kai. Sai Allah ya ce to illa man taba, sai wanda ya tuba. Kaga ba a ce wannan sharadin ba. Wa amana, yayi imani, yayi imani. Kaga ba a kawo wancan sharadin ka samu wani ba wanda ka kashe. Wa amila amalan saliha, kuma ya aikata aiki na nagarta. Sai ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wa'annan to Allah zai musanya musu mugan aikin su ya dawo kyakkyawa. Sai ya ce wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah ya kasance kuma mai gafara ne, Allah mai tausayi ne. Kisan kai yayi, sai Allah ya kawo wannan. Shikenan sharadin illa man taba, sai wanda ya tuba. Sharadi na farko. Sai ya ce bayan tuban wa amana, yayi imani. Na biyu wa amila amalan saliha. Na uku fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. Yasa kice ko man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi wa mataba. Wanda ya tuba ya aikata aiki mai kyau, to wannan ya tuba mai kyau a wajen Allah ta'ala. To in dai har ya tabbata haka, to ai ba wani mishkila. Haka malamai magabata suka faɗa akan wannan hadisi ɗin. An fahimta? Shi wannan kace na ce ɗin, in dai akwai maganan malamai da suka samu saɓani, na banza ce, magana ce ta banza, tunda akwai maganan malamai. An fahimta? Yawwa. So littattafai da yawa akwai su wanda malamai suka kaka wannan, wannan su ce wannan, wannan su ce wannan. Na gaya muku babu wani abu a cikin addinin musuluncin nan face an samu saɓani a kansa. Kaɗan ne wasu abubuwan da ba a samu saɓani a kansu ba. In ka ji wata magana an ce an yi ijima'i, ana kawo maka majority ne ga baki ɗaya. Ana iya samun ɗaya biyu cikin maganganun malamai wanda su kuma akasin haka suka ɗauka. Ina fata mun fahimta. Kuma na faɗa mu rage cin mutunci mu masu karantarwa, mu daina kuma tatabbu'u zallat. Sur'atu tatabbu'i zallati fi amrina la yajuz. Yawaita gaugawan neman laifinmu wannan bai halatta ba. Muna yawaita gaugawan bin inda aka zame. To shi kanshi Malam Asadu Sunnan fa ba wai zamewan yayi ba. Ai na faɗa. Wallahi tallahi abin da ya faɗa akwai magabata a kansa. An fahimta? Su kuma haka suka fahimta. Yanda wa'ancan suke da hujjojin, haka wa'annan su ma suka kawo ɓarin hujjojin tasu. Ina fata mun fahimta. Yawa, na gaya maka koda cikin wannan Dalilul Falihin, ka je ka karanta babu tauba, ka je ka ga yanda aka kawo wannan maganan. Ka karanta shi sosai, ka kuma bi wannan hadisan, ka ga yadda malamai suka yi ta bayani. Sai dai ka nutsu ne ka yi karatu sosai, don yana da ɗan yawa karatun. Kuma ka yi karatun ta nutsu, za ka ga yadda malamai suka yi magana a kai. So da haka Allah ya yafe mana. Ya ku jama'a, ku sani duk duniya kowa na da laifin da Allah ya masa. Amma wallahi in ka zo ka tuba, Allah ya yafe maka. An gane ku? Ya ku ƴan bandit, kowa ya fahimta, ƴan bandit, duk laifin da kuka yi, ku tsuguna ku tuba wa Allah. Allah zai yafe muku. An fahimta? Kai zo. Ka je kafin wayan nan ya ɗauke, ka ce injini ta ba da fawa maka. In babu caji, ka karɓo na mamanka. Kai so dai ka zo da shi. Ina fata mun fahimta. To don haka mu tuba wa Allah kuma mai nemi afuwarsa. Allah ya yafe mana.
Wa an Abdullahi bin Amr bin al-As, an karbo daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhuma, Allah ya kara mishi yadda. Ku ji wannan hadisin. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tala qaulallahi azza wa jal, ya karanta faɗin Allah madaukakin sarki fi Ibrahim, akan Annabi Ibrahim. Kun gane ayan da ke cikin suratu Ibrahim, ya karanta ta, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ya ce ya Ubangiji, innahunna adlalna kathiran minan nas, lalle su waɗannan sun cutar da yawancin mutane. An gane? Faman tabi'ani, ya Allah, duk wanda ya bi ni, fa innahu minni, to yana tare da ni. Ya ƙarasa ayan ko ya tsaya a naku haka? Wa man asani, wanda duk ya saba mun, fa innaka ghafurur rahim, ko ya Allah, kai mai gafara ne, mai tausayi ne. To manzo Allah ya karanta wannan da kuma faɗin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa qawla Isa, da kuma faɗin Isa sallallahu alaihi wasallam, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, ya Allah, idan ka azabtar da su, su bayinka ne. Wa in taghfir lahum, in ko ka gafarta musu, fa innaka antal ghafurur rahim, fa innaka antal azizul Hakim, lalle kai ne al aziz mabuwayi, al Hakim, Allah kai ne mai hikima. Suratul Ma'ida. Farafa'a yadaihi, sai annabi ya daga hannayensa sama, wa qala, sai ya ce, Allahumma ummati ummati, ya Allah, al'ummata al'ummata. Wa baka, sai annabi ya fashe da kuka. Fa qala Allahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki ce, ya Jibrilu, ya kai Jibrilu. Da Allah ya ga annabi ya fashe da kuka, sai ya ce wa Jibril, idhhab ila Muhammadin, tafi wajen annabi Muhammad, wa rabbuka a'lam, amma Ubangijinka ya fi komai sani, ma'ana Ubangijinka ya fi kowa sanin me ya faru da annabi Muhammadu yake kuka. Amma Allah ya ce wa Jibrilu, je ka wajen annabi, fasalhu ma yubkihi, tambaye shi me yasa shi kuka, me yasa shi yake fashewa da kuka. Fa atahu Jibrilu, sai Jibrilu ya zo wajen manzon Allah, fa akbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bima qala, sai manzon Allah ya bashi labari da abin da ya faɗa. Wa huwa a'lamu, don haka shi Allah ya fi kowa sanin me yake faruwa. Faƙala Allah ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa Jibril bayan ya bashi amsa, ya Jibril, ya kai Jibrilu, idhhab ila Muhammad, koma ka tafi wajen annabi Muhammad, faqul, ka sake ce masa, inna sanurdika fi ummatika, lalle mu za mu yardar da kai, da mu sa ka kaji ka fita a kuncinka, fi ummatika, akan al'ummanka. In dai damuwanka al'ummanka ne za su halaka, to mu za mu yardar da kai akan al'ummanka, za ka ji daɗi. Wala nasu'uka, ba za mu taɓa munanta maka ba. An fahimta? Wannan hadisin idan kun lura da ita, hadisi ce wadda take ba mu kyakkyawan bishara a matsayinmu na al'umman fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ana ganewa? Kun ga gashi abin da ayan ta ce daga farko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ya Allah, waɗannan gumakan sun batar da yawa cikin mutane ko kuma mushrikan Makka duka dai. Faman tabi'ani fa innahu minni, wanda duk ya bi ni to yana tare da ni. Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuna ji? Kun san yana da ɗa da ake ce masa Isma'il,